Mutum ne ya siya gida a hannun wani, wannan nan kuma shine gidansa ne a hannunsa yake, yana cikin gidan. Bayan ya siya, an yarjejeniya, an ba shi takarda, an sa ranar da shi wannan mai gida wanda aka siya a hannunsa yana cikin gida zai fita. Sai ka ga wannan wanda yake cikin gidan a ƙoƙarinsa na ya fita yana cire fanka, cire AC, yana cire wata hita da sauransu, wanda dukkanin waɗannan abubuwan suna cikin abin da ka siyi gidan da shi. Ya kamata kai masa magana ko bai kamata kai masa magana ba? Shawara ce da kuma gargaɗi, saboda abin da muke ganin akidin su na yanzu a wannan 'yan kwanaki da suka rage, shi yasa muke so mu gaya wa al'ummar jihar Kano, mu kuma gaya wa dukkanin wani wanda yake da hannu a cikin abin da suka yi da kuma wanda suke shirin yi, cewa mu dai ga shawara nan, idan mutum ya ɗauka shi kenan. Yanzu misali ka ɗauki shi abokin hulɗa ta Honorable Aruwa. Idan misali Honorable Aruwa an ba shi fili a ganuwa, kuma ɗan abin da ya tara misali ya ɗauki 'yan miliyoyinsa yana narkawa a ginin ganuwan nan, me laifinmu dan mun ce Aruwa ka dakatar da ginin nan, saboda idan mun zo watakila akwai wani mataki da za mu ɗauka kada ka yi asara? Kaga an rage masa asara, maimakon ya tula kuɗinsa gaba ɗaya an ce dakata. Wannan dakatawar da san in ya tsaya ya rage wa kansa asara na gudun abin da kaji ya zo idan mun zo.
Bature seasonal journalist ne, ya yi aiki a Freedom Radio, ya yi abubuwa daban-daban a Freedom Radio, na san shi ya sani. Babu wani maganar shawara a harkar doka. Kuma lauyoyi suna nan, idan aka ce sitting governor shine security officer of the state, ba wani shawara da za ka je as an individual ka je kana cewa wai in an yi kaza abin da ya sa hannu ko ya amince ya yadda, kai kuma a matsayinka na wanda ka ci zaɓe, kamar yadda yake ba da shawara wai ka sai gida a hannun mutum, kuma kai mai gidan kana waje, shi kuma wanda yake ciki din bai fita ba, ko zai ɗauke wasu kayayyaki ko fanka ko waye. Yana da bambanci da maganar gwamnati. Wanda executive governor ne wanda aka rantsar da shi kuma yake da kwanaki sama da 50 a nan gaba, duk doka ko ta kisan kai ce idan ya sa mata hannu a yau ta tabbata a doka ce.
Kamar yadda muka ba su fili muka yi musu adawa mai tsafta suka yi gwamnati, mu ma muna yi musu maraba da su zo su ɗanɗana wannan kujera ta adawa. Kuma musamman shi Aruwa, ina ƙara yi masa maraba da ya zo ya hau, ko da ke ai ba ma sai ne masa maraba ba, zai hau automatically kujerar mai magana da yawun 'yan adawa. Ina fata zai ci gaba da yin adawa kamar irin wadda na yi, wadda take very constructive a tare da mutunta juna da sauransu. Kuma ni zan yi masa riko ba irin rikon da ya man su suna gwamnati ba. Ita ka san adawa tana da amfani, domin alal hakika yanayin yadda muke kallon gwamnatin Ganduje, da babu mu a cikin sahun 'yan adawa ko kuma sahun gaba a matsayin adawa, wataƙila lalata kanan da suka yi sai ta ni ninkin ba ninkin akan abin da.
Naga Ahmad Aruwa yana ce a to kamar a saka a dakika 30 me zaka ce?
Bature ya kamata ya gane cewa idan magana ce ta ɗan adantaka tsakanina da ni da shi, I can welcome him akan kowane irin rayuwa. Because na san da ya zauna Freedom, na ga irin gudunmuwar da ya bayar, na ga jajircewarsa. Ba cin hanci nake bashi ba. Amma a matsayina ni da na siyasa tsawon shekaru masu yawa, ina kallon su canja fatan na wannan harkar karɓar gwamnati kawai. Ni abin da ban yarda da shi ba, ai ba zan yi murna a kansa ba. Ba dalilin da wannan zaɓe na yadda ba halattacce ba ne, kamar yadda suka dinga haramta zaɓen mutum daga inconclusive zuwa yau cewa haramtacciyar gwamnati ce. Har yanzu ni ma a wajena ina ganin haramtacciyar gwamnati ce, domin idan ka kalli wani bidiyo da ya dinga yawo ana Shamsiya kar ki sa ta in balu in balu Shamsiya, kaga ai wannan kuma tana dangwala wa jam'iyyar NNPP, kuma in zan ce ina murna, ai kaga na zama ban san me nake ciki ba kenan.
To amma yanzu yana cewa sun kawo kwamiti na mutane 70 da wani abu, ku kuna son a kawo muku mutane uku kawai cikin wannan abin.
Amma abu na biyu yadda maganar gaskiya babu maganar fitina fa a wannan harkar. Illa iyaka su mutanen NNPP na kasa gane me yasa suke so abin ya zama kamar tashin hankali. Mai yiwuwa ba su fahimci yadda abin yake ba. An nemi mai girma ɗan takarar gwamna ko kuma wanda ya ci zaɓe, wanda suke kirarin ya ci, da ya ba da wakilansa mutum uku ga wannan kwamiti da muke aiwatar da abubuwan da ya dace. Kwamitin su kuma na karɓar mulki, ai kwamiti ne dama mai zaman kansa Wanda kuma yana da mambobi da shugabanci, babu abin da ya shafe mu da wannan. Ba mu taɓa rigima akan haka ba, ba mu ma yi magana akan haka ba. Kuma a ƙa'idoji, tun da ba yau aka saba ba da mulki da karɓansa ba, ai Malam Bature Dawakin Tofa ya san yadda ake miƙa mulki da karɓan mulki. So
Amma Malam Ahmadu, mutane uku za su isa su iya fahimtar yadda gwamnatin jihar Kano wadda take da faɗi su iya fahimtar abin da za ku miƙa musu, kar ku ba su wani abu a ne?
Sa ido akan abin da mu za mu miƙa musu. Ai ba magana muke na kwamitin su na karɓa ba. Wannan wakilci ne na ɗan takara, aka ce ba da mutum uku kawai don sa ido akan abin da za a yi.
A baya kun fitar da shawarwari guda biyu, gwamnatin jihar Kano ta gargaɗe ku cewa har yanzu ita ce take, wato Gwamna Ganduje yana da sauran wata 2, amma kuma a jiya ɗin nan kun sake fito da shawara ta uku. Wannan yana nufin gargaɗin katsalandan da gwamnati mai barin gado take muku bai isa, bai fara tasiri ba kenan?
Makasudin wannan shawarwari, gwamnati tana son ta yi amfani da wannan kwanaki da suka rage domin ta yi wa jihar Kano kisan gwani baya ga cutar da al'umma da jihar Kano da ta yi tsawon shekaru 8.
Kundin tsarin mulki bai yarda da wata kujera da ake kira zaɓaɓɓen gwamna ba, wanda har zai ba shi damar ya aiwatar da wani abu na mulki. Babu wannan tanadi a kundin tsarin mulkin Najeriya. Illa iyaka an zaɓe shi dai zai jira har lokacin da za a ba shi mulki.
Ɓangaren doka, akwai wani abu ne da shi gwamna mai barin gado ya kamata a ce ya bar sabuwar gwamnati ta zo ta yi, koko dai cikin wata 2 nan duk abin da ya ga dama a harka ta shugabanci da doka ta amince ya saba yi ya halatta ya yi?
Dokance, tunda yana gwamna, cikin wata 2 nan kafin ya sauka, ko kuma makaddara cikin sati ɗaya kafin ya sauka, tunda yana gwamna, a doka bata hana shi ya ɗauki wani mataki ba a matsayinsa na gwamna. Duk wani aikin da yake yi da a matsayinsa na gwamna, shekarar farko da ya hau ko watan farko da ya hau ko shekaru 2 na farko da ya hau, daidai suke da wata 2 na ƙarshe da ya hau a dokance. Shine gwamna da farko, shine gwamna a tsakiya, shine gwamna daga ƙarshe. Duka ikon ɗaya ne. Illa iyaka idan akwai wani abu a siyasance da ake ganin bai kamata ba, misali mutum yana gwamna shekara 4 bai ci bashi ba a jiharsa, sai da ya zo wata na ƙarshe da zai sauka ya ciyo bashi bayan ya san sauka zai yi, ya san kuma gwamna mai zuwa ko kuma gwamnati mai zuwa ita za a barwa wannan nauyin na cin bashin. To a siyasance ko kuma a ya kamatance ana ganin kamar haka bai dace ba, amma a dokance in yayi haka kundin tsarin mulki bai hana shi ba.